Tabbas, Allah da hikimansa ya kaddarta saduwa da 'yan uwa a wannan wuri mai albarka kuma lokaci mai daraja domin mu tunatar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, in mun yi kuskure gafarta mana. In Allah ya ba mu ikon fada daidai, ya ba mu lada kuma ya haɗa mu ko kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yau ranar Laraba, 1 ga watan 8, watan Sha'aban, bayan hijira shekara 1422, shine daidai da 17 ga watan 10, miladiya 2001. Muna ƙara yin addu'a ga mujahidai na Afghanistan. Allah ka taimake su. Allah ka ɗaukaka su akan makiyanmu. Allah ka tabbatar da su akan digadigansu. Allah kada ka ba su kunya, kada ka ba su tsoro, kada su razana. Duk tasirin kafirai, Allah ka sa su yarda cewa kafirin ba za su yi tasiri ba. Yadda shugabansu ya musu nasiha cewa su haƙura, kada su ji tsoron mutuwa domin jihadi suke yi, Allah ba su iko. Waɗanda kuma Allah yake kaddarta mutuwansu, Allah sa shahidai ne. Maƙiyanmu da suka kewaye su, musamman ita madugu ubar tafiya Amerika da 'yar kanzaginta Ingila da sauran waɗanda suke taimako, da Australia da ita ma ta ba da gudunmuwan sojoji 500,000, da sauran duk masu niyyar bayarwa, Allah ka yi maganin su. Allah ka ragargaza su ya Allah. Allah ka kama su ta inda ba su tsammani. Ga ƙwayan cuta, Allah ka harbe su da ita, Allah ka faɗaɗa ta, ta yawaita, ta faɗaɗa, ta bi ko'ina, ta karere su ya Allah. Allah, iska ta guguwa na bala'in bala'o'i, Allah ka zubo musu. Ambaliya na bala'i, Allah ka zubo musu. Ya Allah, ka sa makamansu da dukiyoyinsu da suke jibgewa ya zama ganima na musulmi. Allah, kada ka ba su daman haɗa kansu, su kansu, Allah ka jefa bala'i da fitina tsakankanin su. Musamman Osama bin Laden, irin Ahmad Sani Yarima da ire-iren su masu kishin addini, Allah ka kare su. Waɗannan wasu taurari ne da suke haskaka gabas da yamma na musulunci. To haka kuma kafirai suke ƙoƙarin su dasar da su, Allah kada ka ba su iko. Da munafukai da suke tare da musulmi, musamman irin waɗannan da suke Zamfara, da irin su shugaban Pakistan, da kowane irin munafiki ko daga ina yake, Allah ka yi maganin sa. Allah ka hada su fada da yan uwansu kafirai. Allah ka sa bala'i ya faru a tsakankanin su, kuma ka maye gurbin su da masu imani, kamar da kai alkawari kace in ka ba mutum dama yake amfani da damar, za ka canja shi ka kawo wani. Allah ka canja munafukan. Allah ka ba mu nasara. Na'am. Wa'azi yana bin munasaba ne, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana aiko manzo ne ya fara gargadi akan kaɗaita Allah. Wannan shine kashin bayan rayuwar dan Adam. Yasa duk manzo farkon abin da zai fara kira, an ibudullaha wajtanibu tagut. To bayan wannan, in an kaɗaita Allah, farkon abin da manzon zai fara fada a kansa, ɗabi'a mara kyau irin na mutanensa. Ma'ana abin da waɗannan mutane suke aikatawa, a kansu ne manzon zai ƙara ƙarfafa wa'azi. To haka wa'azi yake. Bayan an karantar da mutane tauhidi da bautan Allah, to kuma sai a dubi me suke aikatawa mara kyau, a tsawatar da su don su bari. Domin miyagun ayyuka sukan kwashe imani, su durkusar da imanin mutum, mutum ya wayi gari yana aiki babu lada. Allah kare mu. A kullum sai ka ji gwamnati tana da'awa, tana kira a zauna lafiya, a zauna lafiya, a daina tsageranci, a daina ta'addanci, lallai ne za a sa kafar wando ɗaya da wanda ya tada zaune tsaye. To, ita gwamnatin wace gudunmuwa take bayarwa na son a zauna lafiya? Wani nauyi Allah ya ɗora mata wanda talakawa suke binta? Shin tana aiwatarwa? Ko haka kurum da baki za a ce a zauna lafiya, amma aikin zaman lafiyan ba a yi shi a zauna lafiya? Wannan bai yiwa. Bisa wajibi ne gwamnati ta yi hattara kuma su gyara. Don Zai yiwu mu ce su ji tsoron Allah, to amma ba dukansu ne musulmi ba. Shi kafiri ko ka ce mar ya ji tsoron Allah ko baka ce ba dai, ka dai faɗa ne kurum, shi bai yarda da Allah ba. Bisa kafiri ko ya ce yana tsoron Allah, ƙarya yake yi. Da yana tsoron Allah da ya yarda da shi ya bauta masa. To su musulmi da suke cikin gwamnatin, daga mataimakin shugaban kasa zuwa ministoci da gwamnoni, su fa ji tsoron Allah. Masu ba da shawarwari wa gwamnati su ji tsoron Allah. Ko suna so ko ba sa so, za su mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha 'anil nari wa adkhala jannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shi yasa akwai aiki da doguwar tafiya a gaban kowane mahaluki. Shi yasa kowa ya ringa tunanin kayansa, shin zai iya ɗauka? Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Allah ce muminai ku ji tsoron Allah, kuma kowannen mu ya ringa tsokaci yana la'akari me yake yi ne, ai ma'ana me yake aikatawa. In alkhairi ne fa ni'ima, ya ƙara, in ko sharri ne, shin zai iya ɗauka? Domin la taziru waziratu wizra ukhra, ba mai taya wani ɗaukan kayansa. Wallahi ko matanka kayanka suka yi yawa, nata ɗan kaɗan, ta yi gaba ta barka kenan, ba ruwanta da kai. Ɗan da ka haifa, wallahi in kayansa kaɗan, naka ya cika masallacin nan, ya yi gaba ya barka kenan. Barantana wani aboki ko wani ubangida ko wani shugaban kasa ko wani minista ko wani MD da zai baka wani matsayi a mutu a tafi wuta, ba ruwan Allah. Idan Allah ce kowannen mu ya dubi aikinsa da zake tanadawa. Sai Allah ce mu ji tsoron Allah. To dama kullum shi musulmi akan cewa ya ji tsoron Allah, domin ana tunanin da tsammanin la'alla zai ji tsoron Allah. Amma in an gaya mar ya ji fa ni'ima kansa, in ya ki fa ni'ima. Na'am. Manzo alaihi salatu wasallam ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Ba shi mun karasa sauran ba don mahallin shahid. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce kowannen mu makiyayi ne, kowa yana kiwo ne. Ko ba ka da mata, kai ba mai mulki ba ne, kai kaɗai tsoronka, to fa za a tambaye ka ainihin gangar jikinka, domin ga gabobi an kewaye ka da su, kowace gaba da abin da take yi. To fa za a tambaye ka abin da gaban nan take yi. Shin gaban nan ka sarrafa ta ne akan bautar Allah ko ka sarrafa ta ne akan sabawa Allah? Za ka ba da ansa. In akan bautar Allah ne, alhamdulillah, ka tsira. In ko akan sabon Allah ne, mutum ya halaka kenan, Allah kare mu. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce shugaba makiyayi ne, kiwo aka bashi na talakawan kasarsa ko jiharsa ko karamar hukumarsa ko unguwansa. Allah tabaraka ta'ala ce za a tambaye shi abin da ya kiwatas. Ma'ana ya ya tafiyar da rayuwar talakawansa, ya ba da hakokinsu ko zalunta su yayi, ya yi adalci a tsakaninsu ko ya nuna bambanci da son kai. Bisa an tambayi kowane shugaba, ko da na mutum uku ne ko. Na'am, duk kowane birni a duniyar mu ta Najeriya za a samu 'yan zaune gari banza, ba su da aikin yi, 'yan ta'adda ne, wasu barayi ne, wasu fasikai ne, wasu kafirai ne, wasu azzalumai ne, wasu mushrikai ne, wasu 'yan ƙwaya ne. To wa'annan shin suna da haƙƙi akan gwamnati ko ba su da shi? Me ya maganin su? Shin mu kaɗai mu muka fi kowa yawa a duniya? Wannan tambaya ce da muke buƙatar ansa. Barantana ce a'a, a duk inda kaga babu yawan 'yan iska da irin 'yan zaune gari banza, saboda ba su da yawa ne, mu kuma mun linka kowa yawa, dole a samu haka. To ba mu muka fi kowa yawa ba, akwai wanda suka linka mu ma 10. Misali kamar China ta linka mu 10 misali, har da 'yan ɗoriya. To shin ya rayuwarsu take? Me yasa ba a samun 'yan zaune gari banza da yawa? Irin wannan ta'addanci ba a samunsa da yawa. Abubuwan da suke faruwa abin takaici, za ka ga abin na da alaka da addini, kuma ƙarshe kuma shi ta'addanci da shashanci da zalunci da sata ya shigo ciki, shi ya dama mana lissafi. Wannan shine problem. Abubuwa suna faruwa, sun ta faruwa.
An karkashe mana mutane a Shagamu. Me ya kawo wannan bala'in? In ka dubi asalin laifin, na mutanenmu ne. Wannan shine adalci. Domin mu musulmi an karantar da mu adalci, kuma an ce mu yi adalci. Wannan shine imani kuma shine nasara. Rufa-rufa ko ka rufe asirin mai laifi, wannan lalaci ne kuma shirme ne, ba addini ba ne. Amma kaga ƙarshe abin ya fito da hoton addini, kuma an yi wani abu da ya kama da na addini, wanda duk mai imani na iya shiga ciki. Me asalin abin? Domin a ka'ida musulmi ba ya tsokana, yana kare kansa. An ce musulmi ya zauna cikin shiri da tanadi, kada ya tsokani kowa, amma dinga hararan kowane irin arne da munafiki, kai kawonsa da rayuwarsa, ya lura da shi da kyau. In yana alaman tasa masa, maza ya tabbatar ba zai nasara ba, ya kare kansa. Amma musulmi ba ya tsokana. Me ya faru a Shagamu shine arna da su yi tsafi, kuma an san tsari irin na arnan, in za su yi wannan tsafin ba a son mace ta fito. Wannan shine tsari. Kuma duk wanda ke zaune waɗannan ƙasashe mun san wannan. Tunda ba mu da iko, ba kafa shari'ar musulunci ba, na sama ba su hana ba, mu ma iya hanawa. Iyaka in ina da iyalai da ɗiya ko ƙanne, in ce to yau kada wacce ta fita. Fakat. In ina da cikakken iko da mulki a gidana, babu wanda zai tsallaka wannan. Dole ne ya zauna a gida. An san wannan. Sai lokacin da waɗannan kafirai 'yan tsafi suka fito, sai ga karuwa ta fito. Kuma an riga an sanar, an kwana uku ana sanarwa, kuma an sani. Su kuma al'adar su kisa, sai suka kashe ta. Su a wurinsu sun yi daidai, amma a musulunci ba daidai ba ne. To amma me ya kawo ta? She yan uwanta karuwai da kuma karuwai maza wanda suke mu'amala da su da 'yan iska, sai suka ce ba su yarda ba, tunda an kashe musu yar uwa, sai an ɗau fansa. Wannan ba shine ummul khaba'is tsiyar na Shagamu. Duk wanda zai gaya maka akasin wannan, in ma bai sani ba, in ma bai da adalci. Duk abin da ya faru nan a Shagamu, wannan shine dalili. Daga karuwa ne da 'yan iska. Kuma karuwan nan musulma ce, kuma 'yar arewa, bahaushiya. Wannan tukuna ba mu ji kunya ba? Musulma, bahaushiya, karuwa. Me aka ce mata? Me aka yi mata na hana ta karuwancin? Kuma ga abin da biyo baya. Sanadiyan karuwa mutum nawa suka mutu, har da bayin Allah musulmi, malamai da almajirai. Misali kenan. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan wa'lamu anna Allaha shadidul iqabi. Ko alama kuka gani abin da zai jawo fitina, Allah ce mu yi ƙoƙari mu hana. Shugabanni su yi iya iyawansu, abin da aka san in an ci gaba da yinsa zai hallakar da mutane, jawo fitina, Allah ce mu nisance shi. Kada mu yi, kuma kada mu bari a yi. Domin in ana yi muna kallo muka yi shiru, in annobarsu ta samu ko kuma Allah ya aiko da bala'i a dalilinsu, zai shafi kowa, zai shafi kowa. Wani ya bar Shagamu kenan har abada, da gidansa, da 'ya'yansa, da matansa, misali kenan. Wani an karye shi kenan har abada. Wani baya shan giya a cikin wanda aka kashe, wani baya zina, wani baya neman karuwai, amma an kashe shi. Kuma cikin karuwan wata ko lakata mata hanci ba yi ba. Misali kenan. Ina mana misali ne. Na'am. Mu dubi me ya faru. Abin da faru nan a Ajegunle bara. Me asalin abin? Abubuwa da hikima da adalci. Dan in ina so in gaya mana abin da zan gaya mana can gaba ne. Me ya faru Shagamu? Me ya faru a Ajegunle? Asalin abin menene? Daga 'yan iska ne barayi. Akwai wata unguwa da ake ce ma Achako. Achakon nan barayi ne da 'yan iska. Akwai namu 'yan iska a ciki, akwai na arna, a haɗe suke. Kowace kabila na 'yan iska babu wanda babu. Akwai Bahaushe, akwai Bayarbe, akwai Ibo. 'Yan iska ne, kayan sata suke saya da kuma satar. Kuma an san su. Wasu ma ko sallah ba sa yi, namu mutane. Da shan ganye da iskanci kawai aikin kenan, amma sunansu musulmi. Wannan shine asalin abin. Sai me ya faru? Sai aka yi sata, injin mota aka zo aka sayarwa ɗaya daga ciki. Bahaushe aka sayarwa, Inyamuri aka sayarwa, Bayarbe aka sayarwa, wannan an samu khilafa, amma shine asalin. Su wanda aka yi wa sata sun samu labari, saboda lalacewar hukuma, sai zanto OPC sun zama hukuma. Yasa wasu mutane suna ganin OPC sun fi hukuma adalci, su za su ɗau musu fansa. Ga wannan tunanin kuma ga kabilanci.
Sai suka kai mu OPC kara, an sata mana kaya, injin mota, an zo an sayar a nan. In mun tafi, sun san 'yan iska ne, ba za ku kwashe lafiya da su ba. Sai 'yan OPC suka zo, matsayin su na hukuma, 'yan sanda, ba wanda ya sa su, saboda lalacewar hukuma. Sun zama hukuma da 'yan sandansu da bindigoginsu da komai, sun zaka mutane. Nan ba rikici ya faru. Asalin rikicin kenan ba, watakila wani bai sani ba. Wannan shine asalin. Daga nan aka yi ba ta kashi, aka kashe ɗaya daga cikin mutanenmu, cikin 'yan iskan barayin. Sai aka ɗauko shi a amalanke, aka kawo shi Hausa Layi. Da sarki ya gani, shi ma maimakon da ya yi tunani a yi shawara, sai ce a fito jihadi. Wannan shine asalin abin. Duk mutumin da ya gaya maka akasin wannan, in ma bai sani ba, in ma bai da adalci. A ciki aka kashe mana shugaban Ahlus Sunna, Malam Abubakar Dattijo, Allah ji kansa. Ba za mu taba mantawa da wannan ba har mu ma mu mutu. Ɗaya ne daga cikin jigo a wannan jiha na addinin Musulunci, kuma limami ne a Tin Can Island. Aka kashe shi, aka kona shi, ko gawarsa ba mu gani ba. Zai baka mamaki, ana gudun hijira kwana 13 baya, kafin a dawo, mun tafi mu je mu yi jaje, sai muka samu karuwa da 'yan iska, mutanen mu suna karta a Hausa Layi. Ga masallaci an kona, a gefen masallacin karuwan babu Bayarbiya a ciki, babu Inyamura a ciki, daga Bahausa har arewa dai. Da 'yan iska, 'yan karta, ana karuwanci, ana karta a nan gurin. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas linuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Na'am. Abin da ya faru Kaduna, wannan mafhum fili yake, kafirai ne suke son su yi fada da musulmi. Shi yasa sai muka ga taimakon Allah kai tsaye. Ina son gaya mana ne, domin duk lokacin da abin ya samu nasaba da addini tsantsa, za mu samu taimako daga Allah kai tsaye. Amma in abin bai samu nasaba na addini ba, akwai matsala. Yasa Kaduna muna zaune lafiya da kafirai, suka ce ya kamata su tada mu aiki, su kore mu a Kaduna. Wannan abin da suka shirya ne da manya-manyan arna, wanda an samu shaida mutum 11 manya-manyan arna sun sa hannu a yi wannan fitina. Allah sa asiri ya tono. Muna jira mu ji meye za a yi musu. An kafa kwamiti bincike, an tabbatar suna da hannu, mu ji me za a yi musu. Da suka taso, Allah ya kawo rundunai da taimako, aka yi kaca-kaca. Misali, wannan mun gani kenan. Haka na Jos, shi ma akan addini ne. Duk abin da za a ce ƙarya ne, kan addini ne. Na'am, Allah kuma ba musulmi nasara, an samu nasara gwargwado yadda aka samu. Misali, mu dawo nan shekaran jiya Kano, yau kwana 5. Abin da ke faruwa a Afghanistan, duk musulmi mai imani yana cikin tashin hankali. Domin da'iman ko kana bacci, kana zaune ne, kana cin abinci ne, kana Allah Allah ka ji me ke faruwa ne a can. Domin sai ka ji kamar da matanka da 'ya'yanka ake yi, matukan kana da imani. Duk mutum da bai ji haka ba, in ya ce yana da imani, ƙarya yake, wala ko limami ne, ƙarya yake yi, bai da imani. Domin ko mahaukaci ne ko wawa ne mutum, duk mutumin da ya ce ba da musulunci ake ba, to mahaukaci ne shi. Da musulunci ake fada. Shi za muka san ba za su yi nasara ba. Wannan ba ko shakka ba ma yi, ba za su yi nasara ba. Masu mutuwa dama haka Allah ce, za mu zo nan in Allah yarda. Shi yasa me zai faru? Ina magana kan adalci da kuma harkokin talaka kan gwamnati. Maganar da ministar harkokin waje ya faɗa ita ta kawo wannan husumar. Ko a ci yarda ko kada a yarda, ita ce. Domin bai yiwuwa gwamnati ta ari bakin mu musulmi, ta ci mana albasa, ta ce muna goyon bayan abin da Amurka take Afghanistan, wa iyazu billahi. Wannan ƙarya ce. Ba mu yarda da wannan ba ko kaɗan. Da sai ta ce gwamnati, irin siyasa da ake a duniya a yau, har da wasu ƙasashen kafirai wallahi ba sa goyon baya, amma suna hikimomi. Arna tsantsa, saboda sun san me ya faru. Domin maganar shaidar Usama ya kai harin, wallahi ƙarya ce, ba tabbas. Wasu sun fada forgery aka yi, takardan kage ne, domin shakkar su da Usama, da sanin su da matsayinsa, da ganin alamu cewa lallai wannan in ya ci gaba da rayuwa shekaru kaɗan, har ne ya tashi aiki. Wannan sun san wannan, sun yarda da wannan. Yasa duk me za a kaga shi an kaga masa, amma ba ya yi wa mutum hukunci ba nuna mar laifinsa ba. Ina ka taɓa wannan? Ka ce na yi laifi, sai ka je ka nuna ma wani a wata gari, a wani gari cewa na yi laifi. Ya gani ko? Sai ce eh, ya ƙwarai na yi, ya gani. Ni kuma bari in ga laifi na, kace ba za ka nuna min ba.
A ni fa kace na yi laifi, ni kake son ka hukunta, she ka tabbatar da laifin da shaidu da dalilai, ko ba za a nuna min ba, amma wai so aka min hukunci kai tsaye. In kana mutakalliman majnunan falyakun sami'an aqilan, in ji Larabawa. In mafaɗin magana mahaukaci ne, a mai jin magana shi yana da hankali ai. Wace irin magana ce wannan? Yasa arna suke nuna wa juna, don Allah ce yake wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din. Duk da ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Duk da wannan, Allah ce kiyayya da gaba da bambance-bambance a tsakanin kafirai yana da yawa, yana da tsanani. Kana ganin su kaman abu ɗaya, wallahi ce rarrabe suke. Ina son ka sani, England mai goyon bayan America, ba America take goyon baya ba, kin musulunci za ta shiga. Amma da America za ta rushe, matsayin America da Ingila, wallahi tana so. In ba da saboda kafirci ba, da yau ba mai murna da wannan abu irin Russia. Domin America ta yi kutun kutun aka rushe Russia. Akwai wannan gaban da kiyayyan tana nan a aje. Lokacin da jirgin ruwan Russia, submarine, jirgin ruwan ƙarƙashin ruwa ya nitse, America ta ce za ta kawo taimako, Russia ce ba ta so. Sai dai kamar Norway ta yarda ta kawo gudunmuwa, banda America. Domin ba gudu ga maciji, kada America ta ga sirrinta. Jirgin fa ya nitse, duk mutane da ke ciki an tabbatar sun mutu. America za ta zo ta ba da nata gudunmuwa da iliminta a jawo jirgin, Russia ce ba ta so. Saboda mikin da America ta yi wa Russia bai warke ba. Tana tana jinya, bai warke ba, wallahi bai warke ba. Shekara nawa da aka wargaza Soviet Union? America ce ummul khabaisi. Russia ta san wannan. America ta ba Afghanistan makamai, ta taimake ta, aka yaki Russia. Russia ta san wannan. Amma yau Russia ta haɗa kai da America. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin. Yasa duk bambance-bambance a tsakanin kafirai, in akan addini ne, aje wannan suke su haɗa kai duk da ƙiyayyansu. Ina fata muna fahimta. Bai kamata musulmi mu san wannan ba? Ya kamata mu manta da wannan? Na'am. Me ke faruwa? Wannan hari da ake kaiwa Afghanistan, musulmi sun nuna ba su yadda ba, ba su ji daɗi ba. She gwamnati me ta ce? Kuma shi a ta bakin ministan watsa harkokin waje, kuma musulmi. Kaga da misali inda so samu ne, ai da Jerry ne ya kamata ya magana, don shine arne kuma shine ministan watsa labarai. Amma kiso lokacin she kafirai su nuna musulmi sun fi su wayo. Haka akan maganar shari'a, shi mataimakin shugaban kasa musulmi shi ake turawa yake tabargaza don ya ƙara bakin jini a wurin musulmi. Ba sa gane wannan. Da yake ya shafi musulmi ne shari'ar. Ko da duk arnan ba sa so, ga wanda aka ji ya faɗa. Wannan kuma yana da alaƙa da addini. Ga mai watsa labarai shine kakaki na gwamnati, maimakon shi zai faɗa, shi ministan harkokin waje ne ya faɗa. Ana goyon bayan abin da ake yi wa Afghanistan 100%. To wannan shi fusata musulmi. Ai da kamata a ce, irin abin da wasu ke faɗa, an goyi baya a yaki ta'addanci, domin mun san me ta'addanci, mun yarda mu ma ƙwarai kuwa. Ai da za a yi muna adalci, da ta'addanci za a fara yaka, shi a fara kan Amerika, a fara kan Isra'ila, su biyu ne. Don muna son a zo a zauna kan tebiri ne, mu muna jiran su, da Amerika da Isra'ila da sauran dukkan arnan duniya, muna jiran su a zo a baje koli akan tebiri, a fito da kalman ta'addanci, a fassara ta mu santa, sannan mu dora ta kan sikeli, su waye 'yan ta'adda. In an gano su, a yi maganin su, kuma mun goyi baya. Musulunci bai da ta'addanci ba dama. Da sai a ce, mu gwamnatin mu ba mu da ta'addanci ba, a yi fada da ta'addanci, mun yarda. Amma abin da ake a yanzu na kashe bayin Allah, talaka, mata da yara, wanda ba mu goyi baya ba. Da ba su huta ba? Da ya faɗi wannan, da ko wanda zai ce ya yi laifi. To wannan in mutum na da alama ta son abin, shi ma abin da zai kara kenan. Wannan shine abin da ya kawo zanga-zanga ta limana a Kano ran Juma'a. Ko masu wannan zanga-zanga ta farko masu addini ne, kuma kishinsu da musulunci ne, yasa ba su taba kowa ba, don ba su taba kowa ba. Abin da ya kamata su yi kenan. In kaga abu, Allah, annabi mai ce, "Man ra'a minkumul munkara falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman." Haka Allah annabi ce, duk mutumin da ya ga abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, mummunan abu, ko a aikace ko a hanyar magana, manzo alaihi salatu wasallam ce in yana da iko ya canza abin da hannunsa. Mai mulki kenan ko mai iko da wuri. In ya zanto baka da ikon mulki, ba kai ka da ikon ba, Ka faɗa da baki, ka yi wa'azi, abin da aka faɗa ɗin nan ba daidai ba ne, ko kuma abin da aka ce na yarda nan ban yarda ba. Domin as-sumtu rida, in an ce kai kafiri ne kai shiru, ka zama kafiri. Zai ce ni ba kafiri ba ne. Aka ce wa barawo ya ce shi ba barawo ba ne, ga kayan hannu. Ga wa kayan hannunsa, an ce shi barawo, ce shi ba barawo ba ne. Sannan kuma ya ce me dalilin ka? Oho dai, ko shi ba barawo ba ne. Misali kenan. Yasa dole ne a ce a'a. Yasa an yi amfani da hadisi ne na Annabi sallam, suka fito suka ce ba su da wannan magana ba, ba da yawunsu ba, gwamnati ne yawunta ne da yawun kafirai, banda mu musulmi. Ba su taba kowa ba. Don me? Sun san me suke, sun san kuma addini. Kada ku manta da maudu'in. Sai me faru washegari? Mun dawo kenan kan 'yan zaune gari banza. Duk fitinan da ya faru na kashe mutane da dukiyoyi, kaga an ce don addini ne. Wannan kuma ba addini ba ne. Wannan shirme ne, hauka ne, lalaci ne, bata mana tsari ne. Mu muna bukatar mu tsara abubuwa cikin natsuwa. Muna da abin da muke son mu yi, muna da abin da Allah ce mu yi. Sai a zo a mana wannan shiririta shirme. Saboda 'yan iska, 'yan gareji, mashayan ganye, 'yan wiwi, wanda ba su da aiki, ba su san addini ba. Su suka shigo, namu sun taso, can ma da irin nasu irin wa'annan. Aka zo aka yi wannan shirmen, aka kona dukiya, domin ta nan wasu za su samu su yi sata, wasu su biya bukatu. Wannan shine maudu'in. Menene hakkin gwamnati akan irin wa'annan mutane? Tun na ce dukkan mu makiyaya ne, za ta kowa kiwon da yi. In dai 'yan kwallo suna da haƙƙi a kuɗin gwamnatin jiha, su wa'annan 'yan daba ma da ake ce musu 'yan iska suna da haƙƙi a gwamnatin jiha. Su ma bayin Allah ne. Musulmi ne wasunsu, rashin fahimtar addini ne. Yaya za a yi a fahimci addini? Sai an yi karatu. Ya za a yi karatu? Ba kuɗi. Ina kuɗin suke? Wasu tsiraru sun raba sun ɓoye. Wannan matsalar kenan. In dai za a ɗauko malami mai koyar da 'yan kwallo, a biya shi daloli miliyoyi, mai koyar da maza da mata da yara, irin ga su nan shirme. To wayannan su aka ɗauko su karanta da su addini, ko ba su da haƙƙi su karanta da su? Suna da. Kamar Saudiya da sauran ƙasashen musulmi, me yasa suke ɗaukar nauyin wasu mutane su karantar da su? Duk duniya akan ɗau mutane duk shekara su tafi su karantar da kai kuma su biya ka don ka samu daman karatu. Tun da ka tafi karatu baka da uwa, baka da uba, baka da kowa, me zaka ci? Kuma sun san la'alla ga ƙasar ku ba su da fahimtar addini, ba za su ɗauki nauyin ka ba. Za su karantar da kai fa kyauta kuma su biya ka, su baka ɗakin kwana har ka gama karatu. In ko wata ƙasa za ta ɗauki nauyin ɗana ko ɗan uwana a nan ta karantar da shi, ana aula bihi. Ni na fi cancantan karantar da shi. In ko muna da kuɗin karantarwa, ina kuɗaɗen? To shi sa inda da adalci sai a samu maluma na addini, tabbas karamar hukuma ta samu, jiha ta samu, kai kasa ma kanta samu. Tunda kowace jiha tana cin gashin kanta, ana ware mata kudade, kowane aiki na da nasa kuɗi, wannan ma ya samu nasa kuɗi. A samu maluma na addini, aikin su karantar da ire-iren wannan mutane, kada a karbe su ko kobo, ba a bukatan komai a gurin su. Kai ba ma sai sun zo makaranta ba, a je a same su inda suke daban da kayan tsafin su da guru da laya, malami ya zo da alarama, a zo a yi musu wa'azi, wallahi za su saurara. Domin mutane da kuma musulmi ne, lalaci ne da jahilci. Allah ce, "Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara." Haka Allah ce. Allah ce dalilin yawan sauko da Alqur'ani aya aya, kaga wasu ayoyi iri ɗaya saboda muhimmancin su, zaka ga tashabu, wasu ayoyi kamar su ake maimaitawa saboda muhimmancin su, saboda ayar Allah tana tasiri a zuciyar mai imani. Allah ce muna saukar da ayoyin Alqur'ani domin me? Da yake akwai waraka a cikin ayoyin Alqur'ani a cikin zukata. Babu abin da ke sa zuciyar mutum ya tauri, ya zama bai da imani, illa rashin Alqur'ani da imani. In ko ana karanta da shi Allah, ayoyin Allah, Alqur'ani, Annabi ya ce kullum, insha Allah wata zai karkato. Wayannan maluma wa zai ɗauki nauyin su? Tunda ba su da ikon ɗaukar nauyin kansu, gwamnati za ta ɗauki nauyin su. Su ringa bi sako sako, kauye kauye, unguwa unguwa, ana karanta da wayannan mutane, kuma a zama permanent, ba wai magana wata ɗaya ko sati ɗaya ba, a'a. Yanda ake ware ma kowane ministry kuɗi, a ware kuɗi don karanta da wayannan mutane. To inda suna da irin wannan ilimi da imani, wallahi ko da talauci ba za su iya wannan ta'addancin ba. To kaga nan ana bin bashi. Ba nan kadai ba, ya za a ce za a biya kansilo naira 150,000? Wannan zalunci ne. Saboda me? Wani kansilo matarsa ɗaya, La'alla wani ma bai da ɗa, bai haihu ba, yana da shi ma biyu ko uku. Ga bayin Allah talakawa miliyoyi a jiha, ba aikin yi, ba abin yi. Sannan inda za a iya yin lissafin wata ɗaya abin da gwamnati za ta kashe wanda ba dole ba, abin da za a ware wa manyan ma'aikatan jiha wanda ba dole ba, ya isa a samu ruwan sha, a samu magani a asibiti, a gyara lantarki, a gyara hanyoyi, yara su samu karatu, inda za a adalci. Wannan ko bai samuwa in ba da shari'ar ba, domin dan adam, musamman munafiki ko azzalimi mara imani, ya samu hanyar cuta, bai son ta kau. Inda ko za a gyara, za ka ga abin sha'awa. Na mana misali da China. Yanzu albashin karamar hukuma chairman nawa ne? Tun da kansilo naira 150,000 misali, in zai yi tafiya yana da allowance, in ya kwana yana da allowance, in daga local government zuwa local government ne allowance daban, in daga jiha zuwa wata jiha ne allowance daban, in daga kasarsa zuwa wata kasa ne, misali, misali, misali. Wa'annan makudan kudade ne, kuma abin da za a yi wa talakawa aiki su ake kashewa a nan, wanda in a tsarin musulunci wannan ba zai yiwu ba. To ana kukan talauci, ba kuɗi, ga wasu kuma sun wadata sun aje, shi ya ci ya koshi ya je aje kuɗi a Turai. Da yawa gashi ana raɗi daɗin ana zuwa ana sai gidaje a Turai. Nawa ke sai gida a Turai? Talakawa ka sun koshi, me za ka yi wa Allah ran tashin kiyama? Ranka daɗe, chairman karamar hukuma, ka sai gida a Turai, kai kuma gwamna, gidaje a Turai ya kai, kuma talaka ba makaranta, ana ciwo ba magani, hanyoyi babu, komi ya rushe, ba tarbiyya, ba ayyuka. To in akwai musulunci, kowa na da nasa haƙƙi da tsari a ka'ida. Manzo alaihi salatu wasalam, shugaban shugabanni, in an tafi wurin yaki, duk abin da aka samo gaba ɗaya na ganima tarawa ake. In an tara gaba ɗaya sai a kasa biyar, kashi ɗaya sai a baiwa annabi a sa asusunsa. Ba wai an ba shi kyauta shi ɗauki ba, shi me zai da kuɗi? Matsayinsa na shugaba na talakawa, marayu, gwagware da sauran waɗanda suke zulkur bayan wani kusa, an ba shi dama ya ringa raba musu. Kashi huɗu da ya rage shi za a zo a kasa a cikin waɗanda suka tafi yaki. Wanda ke da doki a bashi kashi uku, wanda bai da doki a bashi kashi ɗaya. Domin inda kowa tafi bai da doki, daidai dai za a raba, ba maganan yaro, ba maganan babba, daidai za a raba. Idan in babba bai da doki, yaro na da doki, za a ba yaro misali 30,000, shi babba a bashi 10,000. Domin ɗaukan ɗawainiyan doki ba ƙaramin aiki ba ne. Kowa san ce da doki, kuma kowa san barazana irin na doki in an je wurin yaki. Da shi mai doki akan ba su kashi uku. Wannan abin da aka samu kenan. Ko ba daman a ce a to wani ya yi ƙoƙari a ƙara mar, a'a. Sai dai in ana son a yi tashji'i, ana son a tafi wani yaki, kuma Annabi sallallahu ya san matsayin mutanen da irin yaƙin za a yi. Lallai akwai wahala ƙwarai da gaske, kuma an san wasu arnan masu kuɗi ne. Da yake su kafirai in da su wurin yaki sukan yi ado su zo da kuɗi. Dalili kenan ake samun kuɗi. Sai ga mutum takobi, wani ma zinari ne, hularsa ta zinari, sirdinsa na zinari, gashi nan garkuwarsa, kayan ado, kuɗi misali. Da kayan gwalagwalai, su ka san da namiji da mace, kowa abin wuya yake sawa, kowa me ga sunan kayan ado. To in Annabi sallallahu alaihi wasallam na so ya tashji'i domin kada a raunana mutane, sai ya ba da sanarwa cewa in an tafi wannan yaki, kai musulmi zarumi, duk mutumin da ya kashe wani arne zarumi a cikin arna, duk abin da arnen ya taho da su ya zama nasa. Wannan kuma abu ne daban. Shi wannan bai cikin abin da za a zo a raba kuma daban. Kai da ka kashe shi, duk abin da ke cikin wannan kafiri naka ne, kuma za a zo a raba wancan da kai misali. Amma in ba yi wannan sharadi ba, duk abin da aka samu tare ake rabawa. Bai yiwa ana yaki, kai ka shiga wani abu ka je ka ɓoye, ka shiga da juguri ka ɓoye, irin wanda ake yanzu. Ba ma yaki ba ake. Kafin a gama shi sata ma zo yi, ba maganin fada zo yi ba. Kafin shi ba ruwansa da maganin fada, shi ya zo sata ne. To in ma jihadi ake, ka zama mai gululu, ka zama a jirin tashin kiyama shi ka zo da shi. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Allah tabaraka wa ta'ala ce duk mutumin da aka samo kayan ganima na kowa da kowa ne, kafin a raba shi ya saci wani abu ya ɓoye, to ran tashin kiyama zai zo da abin a wuyansa a rataye, Allah shi ya masa azaba. Wannan shine gululu. Ka bari in ya zo cikin rabonka ka ɗauka. Wannan na mana misali ne. To yasa wannan abin da ake kenan. To ya kenan? Ina asusun talakawa? Wannan shine matsalolinmu. Wannan na daga cikin abin da ya ƙara mana cikas. Waɗanda ba musulmi ba ma, wasu suna da adalci akan namu musulmin. Saboda namu musulmin ga jahilci ga talauci.
Su kuma wancan a cikin ire-iren wannan kuɗaɗen ake warewa, ake taimakawa 'ya'yan talaka suke karatu, ake ƙoƙarin sama musu takardu na sama musu aiki, har da na ƙarya duk ana ƙoƙarin a yi. Wannan yana iya faruwa. To ta nan ne kaga aka ci gaba, tun da kowa ya ilimi, mafi yawa kowa na da aiki. Mu yawan zaman kashe wando ba aikin yi domin ba ilimi. Kuma wani na ganin aikin da zai yi kamar na dako ko kuma wani aiki mai sauƙi, yana ganin ya fi ƙarfin wannan aikin saboda girman kai, ko kuma yana rena albashin shi ga a zauna ba ni yi. To in wannan suka yi yawa, mai ba zai faru ba? Dole fitina za ta faru. To su waye suke da wannan haƙi? Shugabanni kenan. Da za a bin wa'annan haƙoƙin, bisa tilas a gyara wannan. Wannan ɗaya kenan. In mun dawo ɓangaren kafirai da halin da ake ciki da abin da ke faruwa a yanzu, Isra'ila ta fito fili. Kullum ku gane shi kafiri shi kadai ne mutum, ransa kuma nan ne ran mai tsada. Ran musulmi ba kuma ba ne shi a wurin kafiri, wanda kuma ran mumini shine mai tsada a wurin Allah. Da yake shi kafiri kullum akasi yake, ran mumini mai tsada a wurin Allah a nan duniya, ran kafiri shi ke da tsada shi a wurinsa. Zan an kashe musulmi ba kashe kowa ba. Kwanan nan cikin sati an kashe musulmi manya-manya guda biyu a Palestine, wanda yake jagorori ne a cikin ƙungiyar Hamas. Musulmi kuma suka ɗau alkawarin za su ɗau ramuwa, su ma Allah ba sa sun kashe wani arne yau, minista Isra'ila yau. To kashe wannan arne a yau, Isra'ila ta ce magana ma a yarjejeniya ko a zauna tattauna ma ta shure, babu, ba za a yi ba. Kuma don iya shege da rashin adalci, wasu Yasir Arafat ya yarda an ɗora masa wannan laifin cewa shi ne kan nauyin laifin, kuma shi bai san wanda ya kisan ba. Wai ya ansa cewa eh, ya ɗauki laifin, sannan ma an za fara tattaunawa. In ba haka ba, magana da ake ma tunanin za a tattauna ma ba za a yi ba. Kuma ka ji kafirai da iya sharri, wai in ma za ka kafa ƙasar Palestine daga shekaran jiya zuwa jiya kenan, za a kafa ƙasar amma ba za a ba ta soja ba, ba za ta samu soja na kanta ba. Wai kasa ce ba ta da soja a yau a duniya, ai ka gama yawo. Ayo ba sai a zo da dira zuwa ba mai kuma kasa ba ta da soja. Wai sai dai a yi alkawarin za a kafa ƙasar Palestine, a ba za su da sojansu. Sannan kuma ba sa iya sa hannu a wata takardar yarjejeniya akan kasa da kasa. Kuma tilas su tabbatar da za su mutunta matsayin Isra'ila da kare mata manufofinta. Wani irin sharuɗa ne wa'annan? Kuma wai wa'annan ma wasu na faɗa ne wai su ɗana ta ma ruba-ruba da munafukan musulmi, wai don ana kai wa musulmi hari. Da can ma ba a yi wannan ba. Saboda yawan maganganun musulmi domin ana kashe musulmi, shi yasa ma ake wannan. Yanzu ma sun ce ba su yarda ba. Ana kashe musulmi, ana jin yunwa, ba kawo taimako ba. Ɗaya daga cikin 'ya'yan sarauta na Saudiya ya ɗauko dola ɗaya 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 miliyan 10 ya je kai wa ainihin magajin garin New York, ya ce ya kawo gudunmuwa. Ya ce to amma yana da magana, shi maganansa. Aka ce mai magananka? Ya ce gaskiya in ana son a samu zama lafiya a tabbatar da cikakkiyar 'yancin ƙasar Falastini. Shi aka ce ba son kudinsa. Ya yi maganan banza. Ka ji ko? In dai a yi magana kan Isra'ila da Palestine, a ba Palestine 'yanci, kuɗin da ya ba da taimako ba so, ya tafi da kudinsa. Shi ma Allah ƙara, Allah ƙara. Mu bai zo ba mu, muna da bukatun ayyuka, ya je kai wa arna da suka fi su kuɗi. Allah ƙara. Eh, kaga an kulle shi. Eh, kaga Allah ƙara. Wai son iyawa yake son ya nuna iyawa, wai ya nuna Amurka ya iya, yana son ta. To ba karɓa ba, an kunyata ka. Da ka zo ka ba musulmi an yi aiki masallaci da addinai, an yi sayi makamai, an yi tanadi wa arna, da ba mu ci gaba ba. Wannan misali nake mana. Kuma abin da ke faruwa kullum mu iya ganewa, kullum muna maimaitawa ne litahsil lahazil kurum, domin kullum ayoyi kamar da muka faɗa, aya ɗaya za ka kusan ta kai kusan 30, 40 a cikin Alkur'ani, bambancin kalmomi ne kaɗan don tasirinta. Haka wa'azi yake. Yau gaba ɗaya abin da Amerika da arna suke buƙata, wai a mika Usama, shi ne abin da suke buƙata ko? Wai mai, wai dan ta'adda ne, in ji shi. To kuma shi wancan tsinanne Salman Rushdie, shi kuma waliyi ne? Salman Rushdie, dan Allah waliyi ne? Ashe Ingila yar ta'adda ce, Burtaniya. Salman Rushdie musulmi ne ya yi ridda. Laifin da Salman Rushdie ya yi, wallahi ko laifin da Bush ke yanzu bai kai ɗayan goma nasa ba.
Laifin da Bush ke yi yanzu, wallahi an kasa 10 na Salman Rushdie bai ɗaukan ɗaya. Domin a musulunci duk mutumin da ya zagi annabi matsayinsa musulmi, ko ya tuba sai an kashe shi. Barantana bai tuba ba, bai yi nadama ba, yana nan a kafiri. Duk dai ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam, wa iyaz billahi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah tabaraka ta'ala ce duk mutumin da bai kishin mutuncin annabi da ran annabi ba, wannan kafiri ne. Dole duk musulmi, namiji ko mace, ka fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ka da kowa, sai ka mutu domin manzon sallam. A musulunci kenan. Yanda za a zagi ubanka ka ji ciwo, to in an zagi annabi ka ji ciwo sau miliyan wannan. Dole in kana da imani. Iza zagin annabi ba ƙaramin illa ba ne a musulunci. Bal kuma ya zagi Allah, domin ya zagi ayoyin Alqur'ani. Sai da ya ce ma ayoyin Allah ayoyin shaitan. Ayoyin Alqur'ani da Allah tabaraka ta'ala ya sauko da su da ikonsa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaquhu. Ga sunan ayoyi. Amma arnin nan sai ce wai ayoyin shaitan ne. Ya zagi matan annabi, ce karuwai ne. Amma duk da lalacewa 'yan Shi'a, Ayatullahi shi ne yanke masa hukuncin kisa. Wannan kuma musulunci haka yake. Har ya ba da wata lada, duk mutumin da kashe shi, miliyan nawa ce zai bashi? Na manta, miliyan 2 ne ko dola ko nawa? Miliyan 10 ko 2 na ji. Kuma manta ba ko 2 ne, dola miliyan 2 ko nawa dai ladan da ya aje. Yawwa, wanda ya kashe shi zai bashi. Kamar yadda yau arna sun tabbatar Usama na da tsada. Wai wanda ya nuna inda Usama yake za su bashi miliyan 5. Kai baka ji ba ko? A, ashe ba san da yake ba. A, sun bani mamaki kuma. Ni ke na ji wannan labarai kuma. Duk da shekaran jiya, afuwa, shekaran jiya. Wai duk mutumin da ya ƙoƙarin nuna inda Usama yake, to za su bashi dala miliyan 5 cash. Dola miliyan 5. A, kun ce na Afghanistan, kun san da yake. Waye zo gwada muku? Clinton ba ya ce shekara 8 yayi, ya ɗau matakan kashe shi bai iya ba. Kai za ka iya? To bismillah, Bush. Ka ku samu dogon aiki. Aiki ya same ka. Fir'auna da Musa. A, Fir'auna waje kashe Musa. Aiki ya sami Fir'auna. Bush, aiki ya same ka tun da Usama za ka kashe. Aiki ya same ka. Ka ji yanzu wai, kaga wannan yaudara ce, wai so ake samu munafiki a cikin musulmi. Ka gane wannan? Domin ya gagari kamun kafiri yanzu kenan fa. Kafiri bai iya zuwa kamun Usama yanzu, sun tabbatar da wannan kenan maganar su. Suna son su yaudari makusantan Usama kenan, a samu munafukai a cikin musulmi su kama shi ko su ba da shi, ko ba shi ne nufi ba. Domin su wanda suke tare da Usama suka san da yake. Duk da na'urorin America da suke ganin ɗakin mutum da yake wanka, ba su ganin Usama, matsiyata tsinannu. Sun ce ko kana wanka a gidanku suna ganin ka. Ba ku aika na'urar ta ɗauko Usama daga Afghanistan? Mu gani in gaskiya kuke yi. A ƙarya ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah kadai ne. Shi kadai ne ala kulli shay'in qadir. Wallahi banda Allah ba wanda isa ce yana da iko a ƙasarsa da wata ƙasa. Bai isa ba. Ina mana misali ne. Ayatullahi ya yanke ma Salman Rushdie hukuncin kisa. Mai Ingila ta ce maraba da kai, tun da ka zagi manzo sallam, ka zagi musulunci, mu ko abin da muke so kenan, zo mu maka gata. Salman Rushdie ɗan Indiya ne asalinsa. Me yasa Indiya bata ɗauke shi ta aje shi ba? Ingila hatta kuɗin da take kashewa na tsaronsa har ta ce yayi yawa ƙwarai, amma ta da ta tsare shi. Don Allah wani musulmi ya ce zai je kamo Salman Rushdie dole? In muna da iko bai kamata mu je mu kamo shi ba? Ya kamata ko bai kamata ba? Wajibi ne kuma ibada ce. Allah ce ko ina mai shi shiga mu biyo shi mu kama arne mu zo mu yanka. Amma Ingila ta aje ta mar gata, ba wanda ya magana. Ita ba 'yar ta'adda bace. Afghanistan Taliban su ne ba su ba da Usama ba sun yi laifi. Lalle kafir ya samu gata. Saboda me? Saboda ya samu munafukan musulmi. Lokaci? To, ka ji an ce lokaci yayi. Zai mu haƙuri ko? Sauran abin da ya rage kuma in Allah kai mu sati na gaba sai mu dora. Dama khairul kalam ma qalla wa dalla. Allah amfani. Wai a gurguje da yana son ya ji dalilin fadan Mile 12, saboda ya ji na faɗi wasu dalilai na wasu rikice-rikice. To, kamata ya yi mutum za ka ba da labari, musamman mai matsayi irin namu na almajirai, sai ya zanto kana da cikakken shaida da dalili saboda hujja.
Abubuwan da suka kawo rikicin Mile 12, an samu sabanin bayanai. Shi yasa ba na ji zan iya kawo dalilan, tunda an samu tanakudai a wurin dalilan. Sai bai kamata a ce na faɗi wani abu akan dalilansu ba, illa dai a ce Allah sauwaƙe. Amma wanda na faɗa ɗin nan, ina da shaidu ne da dalilai ƙwarara a kansu. Wannan su ne abin da sa na kawo domin misali. Amma na Mile 12 ya ɗan sha bamban da wa'annan gaba ɗayansu. Takaice dai za a iya cewa wannan yana da nasaba da ƙabilanci. Wannan shine abin da zan iya faɗa, don shine zahiri. Wannan shine.
Na uku, tana iya yiwuwa su ma'abota coci karan kawunan shugabannin su san yadda za su yi su ga cewa sun ƙona cocin, waɗannan coci ɗin guda uku, don su mai da Mai da hankulan.
Guda uku ne ko guda biyu? Guda biyu ne ina ji ko? Uku ne ko biyu? Biyu ne ko? Biyu ne, wanda na ji a rediyo dai. Tabbas wanda na ji biyu ne.
Tana iya yiwuwa su yi wannan don su kawar da hankulan gwamnatin ma da kuma al'umma gabaki ɗaya daga kan wanda ake zargin su mutum 11 ya zuwa kan abin da ya shafi cocin su kawai.
To, alhamdulillah, wannan tambihi ne dan uwa yayi, wanda zai yiwu a yi tsokaci a kansa gwargwadon fahimta irin na dan adam, kowa da irin tasa fahimta. Cewa zai yiwu tuhuman da aka gano ko manya-manyan fastoci na Kiristoci da suka rattaba hannuwansu akan tabbatar da haddasa wancan rikici na addini da ya faru Kaduna bara. To wannan cocin da aka ce an kona guda biyu wancan sati biyu da suka wuce, da yake cewa zai yiwu su kansu na iya kulla wannan sharri a tsakaninsu domin a kawar da akalan fahimtar mutane daga wannan magana da ta taso da tona musu asiri domin zuwa can. Wannan wallahu alam. Mu wannan ba ta dame mu ba. Coci ya ƙone da ya rayu da kada ya ƙone da waye kona, a bincika ko waye kono a kawo shi. Mu abin da ya dame mu, waɗanda aka ce su suka kulla wannan sharri, mu ji me za a yi musu. 'Yan sanda sun ce za su tsananta bincike, kuma an da ya gama, kwamiti ta gama bincike ta tabbatar su ne ummul khaba'isi. An tambayi sakatarenta na Arewa, ko sun yi bayanai gwargwadon hali, bayanin da mai hankali ya san shirme ne kurum. Na to bari mu ji natija na ƙarshen binciken da aka ce an sake zurfafawa. In aka tabbatar an same su, mu ji me za a yi musu. In ba a musu komai ba, yanzu kuma ga wani sabon binciken ya fito, an ce wata kabila a can Benue sun kashe sojoji 16. An samu gawakin sojojin a wata makaranta tabbas. Yanzu ana takun saka tsakanin hukumar soja da waɗannan kabilu. Lallai ne a zakulo waɗannan mutane domin a hukunta su. To wannan shi mu jira mu ji wanne aka fara yi, sojojin aka fara kashewa ko musulmi daga cikin da aka yi Kaduna aka fara. Yanzu in mun ji sai mu ji wanne za a yi hukunci. Za a fara yin hukunci akan wanda ya faru ne kuma an tabbatar da, ko kuma za a dawo na ƙarshe ne a yi? In an dawo na ƙarshe an yi, shin za a dawo a yi wancan ko ba za a yi ba? Sai mu samu ta cewa. Ba mu da ta cewa yanzu tukuna, in Allah ya sa muna raye sai abin da zai biyo baya. Domin muna so mu samu dalili ne mu yi magana kan hujja, don ba mu san gaibi ba. Ba za mu san me za a yi ba. Amma mu ga abubuwa guda biyu. Rikici ya faru, an binciko, an gano wanda suka haddasa. Wa'annan kuma sun kashe sojoji na gwamnatin tarayya. Illa ce babba, laifi ne. Dole in an kama su a hukunta su. Mun ji wannan. Yasa muna so mu ɗora wa'annan abubuwa guda biyu akan sikeli. Sannan in an gama mu ga me wani hukunci za a yi. Lokacin in ba hukunci ba, mun san me za mu faɗa. Abin da ke faruwa kan Amerika ya faru, mun san abin da zai faru, muna da dalili mu faɗa. Shine zalunci da ta'addanci da rashin adalci. Kuma Allah kullum bai son azzalimi, inna Allah la yuhibbu zalimin. Allah ce azzalimi ba zai kai gaci ba. To tunda Allah bai son zalunci, kiri-kiri Amerika take ɗaure wa Isra'ila gindi da zalunci a kashe musulmi, har ma aka ce a tura sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a Palestine, Middle East. Amma Isra'ila ce bata yarda ba, Amerika ce bata yarda ba. Ba a ba su makamai, an ki a raba fada, an ki a tura. Laifin ma masu laifin ma an ce kada fada, ƙara-ƙara aka fito ana nuna musulunci kiyayya. Shi yasa sai Allah saka musu da ɗan dirs abin da ya soma kafin babba ya biyo baya. Wannan kaɗan ne. Insha Allah abin da zai biyo baya wallahi sai linka linki linki wannan. To yasa wannan maganin azzalimi kenan. Yasa kullum sai a ce a zauna lafiya kuma ba adalci. Arne ne mawaki ne ya wakan sai ce, wai kowa so yake zauna lafiya, amma ba mai maganar adalci. Arne ne fa cikin wakan sai faɗa. Ya ce sai a ta cewa a zauna lafiya, amma ba mai ƙoƙarin a yi adalci. Ya ce wannan kuma maganar banza ce. Yaya za a zauna lafiya ba adalci? Kuma ga kusan ya fassara hadisi ne. Manzo alaihi salatu wasallam ya tabbatar da wannan, matsawar ba adalci to zama lafiya ya kare. Kowa zai waye gari ya zama hukuman kansa.
Kowa na ɗaukar hukunci a kansa. Shi yasa kaga rigingimu suka yi yawa, ga na siyasa, ga na kabilanci. Na addini ba a ciki kaɗan ne. Siyasa da kabilanci shi yafi yawa, da kuma kamar da na faɗa, da shi ake amfani don wasu kwato haƙoƙinsu. Ga kuɗaɗen suna ga wanda suka tara sun ki ba su. Yasa wannan shine babban matsala. Yasa gaba ɗaya in ana son a kashe ta'addanci a duniya kamar da suke faɗa, wasu ta'addanci ne, wasu mu wurin mun san ba ta'addanci ba ne, to a yi adalci. In dai za a yi adalci, to insha Allah za a samu maganin komai. Kafirci na ɗorewa, zalunci bai ɗorewa. Na'am. Maka.
Musulmin da yake aiki a coci.
Yake musulmi mai aiki a coci, ko yana gadin coci, ko yana wanke cikin coci, ko yana sharan coci, ko gyara shimfidu da sauran shirmen coci, mai matsayinsa? Kai, Allah shi kiyaye mu. Wannan me za mu ce kenan? Jahili. A to kaji. A sallah ma ita magana ta daban. Eh, ita tana da matsayi daban ai a shari'a. Malam ne ce kuma yana sallah a ciki. Sallah a cikin coci yana da matsayinsa daban shi ai. Shi wani hukunci ne daban. Na ba shi muke magana ba. Maganar musulmi ya zama shi ke hidiman coci. Kai, lalaci ya kai ƙarshe. Coci inda ake cewa Allah uku, kai ne mai gyara inda za a ce Allah uku. Wani ba ka ce Allahu akbar ko kana sallah. Allah kare mu. To jahilci kenan. Malam ke cewa kullu ajahilu adu li nafsi. Wai jahili makiyin kansa ne amma bai sani ba. Shi ne jahilu adu li nafsi. Coci, Allah shi kiyaye. Yasa in ba a yi sa'a ba yana iya zama wajen coci. In an yi sa'a, in ya yi sa'a kaɗan ya zama babban fasiki ya mana na musulmi. Amma fasikancin ya fi kusa karanci, babban shine kafirci. Allah shi kiyaye mu. Yasa haramun ne musulmi ya zama yana aiki a coci. Wannan bai dace ba. Allah sa mu dace. Ko gini ne za a gina coci aka ce ka zo kai birkila ne mai gini, kada ka je. Ko ruwaya, ko kafinta, ko fenti, babu, bai shafe ka ba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Da za a gyara coci laifi ne, Allah shi kiyaye. Na'am. Wata tambaya ce daban kuma kenan. Yawwa. Malam ce to sallah a cikin coci fa, wannan ita ce. To sallah a coci in da lalura, kai dai ka san coci bai da alkibla. Coci bai da alkibla, in ina ga ba za a fuskanta. Wata ran sai ga coci guda biyu, wannan na kallon kudu, wannan na kallon yamma, wannan arewa, wannan gabar, wasu ba su da kibla. To kai in ka san kibla, lalura ta sa ka shiga coci ko don ka buya ko dalili ko sai sallah ta yi, kuma ga ba laifi, sai ka alwala kai sallah ka kalli kibla, sallah ka ta yi. Shi ne nace maka, na in an ce lalura ba an gama ba. To an ba lalura me zai shiga da kai coci kai mai imani? Sai ka je masallaci, ka ga musulmi a coci, in dai ba mara imani ba, lalura ce. Sai dai wancan munafikin shi ne zai banga banga a coci, amma mai imani a coci sai lalura. An gama shi na ce lalura. To, ina zuwa, bismillah. Bismillah. Alaikum salam. Masallaci za a kira arne ya yi, to wannan sai lalura ne. Shi ya zanto irin aikin nan musulmi ba wanda ya iya, wanda za a kira shi ya zo yi a biya shi. Amma kan bai dace ba in so samu ne, ya za muke so musulmi mu iya kowane irin sana'a. Amma musulmi masallacinmu mai albarka, Allah na cewa wala yaqrabu masjidal haram ba'da amihim haza. Allah hana kafiri ya kusanci masallaci. Amma in lalura ta sa wani aiki ne muhimmi ba wanda ya iya shi kafiri zai zo yi. Amma in dai musulmi ya iya, to bai kamata a kawo kafiri a masallaci ya aiki ba. Allah sa mu dace. Na'am. Bismillah, wa alaikum salam. Bismillah, kai ke sauraro. Aikin, Allah kare mu. Okay, kamar soja ko dan sanda. Okay. Mafhum. An sa mutum wannan aiki. Sai dai Allah sa dai an sa shi. Yawwa, na'am. To mun ji. Tambayarsa shine kamar da na faɗa, shi zanto lalura ne, musulmi ne ma'aikaci kamar dan sanda ko soja, ma'ana aikin force, kuma yana da wata sana'ar hannu, matsayinsa ƙarƙashin hukuma na gwamnati, kuma gwamnati ba maganar musulunci ko kirista ko waye dai a tare ake. Shi zanto aiki ya tashi a coci, shi musulmin ne ya iya wannan fannin, aka ce ya je yi wannan aiki, ya zai yi? Ya zama lalura. Wannan ba komai, lalura ne, domin yana yiwuwa in ya ki wannan aiki sanadiyar a kore shi daga soja. Da za wannan sai je wannan aiki ya zauna mana soja, domin wani jigo ne a musulmi, domin duk wani musulmi ma'aikaci wani wakilin musulunci ne, ba mu son a yi wasa. Za wannan lalura sai a je a yi, kamar aske gemu ne, ya gemu sunna ne, amma maimakon a je a ce in ka sai da gemu, amma duk sun ka kore ka, aske gemu ka je ka yi soja, ba laifi wannan. Wannan ba laifi. In an gama da arna ka zo ka yi gemu a gida. Wa alaikum salam.
Mota me?
Motar shi yana tafiya cikin go-slow, yana tafiya sai ya zo ya ce a taimaka masa.
Eh.
To kai musulmi kuma ga matsayin sa na kafiri sai ka ce ba za ka taimaka masa.
Okay. Na. To tambaya ta ƙarshe, a haƙuri. A wai mutum ne musulmi ke tafiya, shi ya samu kafiri da motarsa kamar a go-slow, shi motar kafirin ta bace masa. To shi nemi taimakon musulmi ya taimaka masa. Shi kuma sai kafirin ya ce ba zai taimaka masa ba. Shi musulmin ba ya ki taimakon kafirin. Ya kamata ya taimaka masa. Ai kullum akwai abubuwan da ake son musulmi su nuna kafirai, domin in ba ku manta ba, faruwar wannan abin ya sa yanzu Amerika sun ce suna son san musulunci, domin da yawa fa yanzu ba san musulunci ba. Ana karantar da su musulunci ne a karkace saboda sharri. Miyagu ne, masu tashi hankali, masu kashe mutane, meye, ana tsoratar da mutane. Shi yasa shi bature kuwa in dai yana da ilimi, to fa duk abin da yake son yi sai ya tabbatar da meye abin. Amfani ilimi kenan. Jahili zai shiga abu da wauta da shirme, maimakon ya gyara sai ya bata. Kaga siyasan ba ta da kyau, jahilai ke yin ta. Ƴan banga jahilai, wasu gwamnoni ma jahilai ne. Kawai komai bai iya ba, sai ka je ka samu cikan kansila ko chairman ko sakatare ma bai iya, ko turanci bai iya ba sosai. Wai chairman bai san komai ba, jahili. Illa ga siyasan ba ta da kyau. Duk abin da kake jahili ne gaba an gama yawo, shirme ne. To shi bature duk abin da zai da ilimi yake yi. Yasa ka gani shiga musulunci bai da wasa. Yasa suna son su san musulunci, yasa yanzu an tabbatar cikin makarantu universities in America yanzu za a karantar da Larabci da su san musulunci. Wai mai dalili? Wai an ce musulmi suke wannan aiki. Suka ce a'a, mutumin da yake ilimin ya zama pilot kuma a America, me bai samu? Ko a Najeriya kake pilot, ai alhamdulillah ko? To pilot a America. Ku masu son zama Amerikawa, a kai a haihu America zama America ko? To shi pilot ne a America. Sai suka ga ce bai son kuɗin da pilotin zai je ya mutu. Kuma an ce mutuwa na saboda addini, suka ce kace sun gane addini. Wannan ni'ima da ake bukatan a samu, mutum ya samu ya ce bai yarda ba, ya zabi mutuwa kuma akan wani dalili, sai sun gane dalilin. Yasa wannan abin da ya faru alheri ne ga musulunci. Lokacin da ake yaƙin Afghanistan da Russia, lokacin da Afghanistan suka kashe sojojin Russia 30,000 da 'yan kai, suka kamo 2,700 da wani abu, a cikin su an samu mutum 82 sun musulunta. Sojojin Russia sun musulunta a Afghanistan 85, saboda wasu ayoyi da suka gani na taimako daga Allah da suke su arna suke gani. Wannan misali kenan, ina fata fahimta. Allah samu dace. Sai za wannan shine abin da za mu iya faɗa kaɗan, lokaci ya kure, a yi haƙuri. A wayan ce a karanta da yan uwa, an dan kwana biyu ba ji sanarwar neman taimako akan sai makabarta ba, saboda ana dan wasu bincike ne, yanzu an gama komai, to an dawo da wannan neman taimakon. Za ƙofar neman taimako a buɗe take. Duk mutumin da Allah ya hore mar, don Allah ya ƙoƙari a taimaka fi sabilillahi, lokaci ya kure. Sallu ala nabi. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم سلامة